أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له عديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Talata a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu cikin abubuwa da muke gabatarwa na addini. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri saboda program da muke gabatarwa na online a ɗaliban ilimi, ban samu dama tun kusan ƙarfe 9 mu gabatar da karatun ba. Amma saboda muhimmancin wannan maudu'i da kuma alakanta zuwa ga rayuwar Ahlus Sunna ya saka gaskiya ba za mu yi shiru ba. Ɗazu akwai wani ƙita'a da ya fara trending. Ƙita'a ne na ɗaya daga cikin malamai waɗanda suke Ahlus Sunna, suke ƙoƙari a TikTok wajen wayar da kan al'umma da kuma ƙoƙarin yin bayani wa mata su yi zaman aurensu. Sai ga shi an gan shi ya kai ziyara ma wani malami kitatimin ɗan bid'a mai yunƙurin rusa sunna. Kuma wannan abu ne wadda babu shakka ba za mu taɓa amincewa da shi ba, ba don komi ba, saboda shi wannan malami maganarsa na tasiri kuma ayyukansa jama'a da yawa suna iya ɗauka su yi amfani da shi. Kuma ya ɗauko wani tafarki ne na yunƙurin rusa tafiyar Ashekul Allama Al-Mujaddid Al-Mutawaffa, shine Sheikh Sama'ila Idris, rahmatullahi ta'ala lahu. Sheikh Sama'ila Idris ya karantar da al'umma, ya yi ƙoƙari wajen dasa sunna. Akan haka ya rayu kuma akan haka ya tafi. Kuma ya tafi ne tsakaninsa da 'yan bid'a babu wani abu banda raddi da ƙoƙarin su shiryu. Wannan shi muke so mu tunatar da ku. Abun kunya ne a samu daga ɓangaren Izalan Jos wani ya bayyana wai yana runguman ɗan bid'a, hanna cewa ya shafi wata karama daga cikin karamun littattafansa. Ta ina? Ta ina ka samu karama daga cikin karama? Karama ko barna? Ka manta da wa ake kira da suna Sama'ila Idris? Gwagwarmayarsa da ƙalubalantan 'yan bid'a yadda yake yi, da zaman da ka yi da shi irin zaman da Sama'ila Idris rahmatullahi ta'ala lahu yayi ne da sarkin musulmi a wancan lokacin da wasu 'yan bid'a, da mun ce maka masha Allah. Amma ka taro wani yaƙi na yunƙuri da kake ƙoƙarin yi na rusa sunna, wanda wallahi tallahi baka isa ba kuma kayi kaɗan. Babu yadda za a yi ka shigo da'irar sunna kuma ka ce za ka yi faɗa da sunna. Muna lura da al'amuran da kake gudanarwa iri daban-daban. Al'umma suna bibiyanka wajen gudanar da al'amuranka. Banda barna wanda ka yi su da sunan gyara. Kai ne wanda ka fara fitar da kadiyar inna abi wa abaka finnari, ka yi zagi, ka koma gefe ka ce ka janye, ka sake dawowa ka ba da fatawa akan mining, ka ce ka janye. Me yasa kake magana kan abin da baka da ilimi a kansa? Tatakallam baina ashiyatin wa duhaha summa tarji fi makanik. Bayan ka zo ka yi magana, al'umma sai ka yi attracting ɗinsu akan abin, sai ka koma da baya don ka yi wasa da addini, ka ce ka janye. Haka ake addini? Addinin Musulunci addini ne da ya kamata ka dinga wasa da shi? Tafiyar sunna tafiya ce da ya kamata ka yi wasa da ita? Ko ko ka ɗauko kwangila ne irin kwangila na in interfaith? Ka fito ka faɗa wa duniya me matafiyarka, ina ka fuskanta, ya kake so ka kai al'ummar musulmi. Lokacin da suka gama yadda da kai, suka aminta da kai, addininsu suka ɗaura a hannunka, a lokacin kake kwamede da addininsu? A lokacin kake wasa da sunna? A wannan lokacin? Ma hazihi safaha ya rajul? Da shekarunka da iliminka, kana matsayin mahaddacin Alkur'ani, amma ba za ka dinga auna abin da ya kamata ka yi ba? Haka aka koyar da kai da'awar Izala, haka ta kafu? Zama tare da ɗan bid'an da yake batar da mutane, kana sane da Tsawon rayuwar da Sama'ila Idris rahmatullahi ta'ala lahu yayi, ɗaukan waɗannan mutanen da suke ɗaukansa, suna ɗaukansa ne a matsayin mushriki. Har bayan rasuwansa akwai shehu daga cikin shehunai a garin nan, yana nan a raye, ko a yau bakinsa zai iya buɗuwa, abin da ke iya faɗa wa Sama'ila Idris shine ce masa Sama'ila Iblis, haka yake gaya masa. Sun karantar da sunna, sun ba da rayuwarsu wajen karantar da sunna. Ku ba ku da aiki banda ƙoƙarin yunƙurin rusa ta da kuma faɗa da kuma jawo wa mutane abin da zai ɓata musu rai kullum. Me ya alaƙar ka da shi? Me za ka nema a wajensa? Me matafiyarka tsakaninka da ɗan bid'a? Yayi sha'aninsa, kai naka. Hanyar jirgi daban yake da na mota. Tafiyar sunna ba tafiyar yaudara ba ce, kuma alaman munafurci ne zuwa wajensa da kai. Kuma za mu karanta ma littafi ka ji. For how long wannan shirmen? Addini abun wasa ne? Tafiyar sunna ta zama kamar tafiyar wasan kwaikwayo? Afahasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un? Ya rajul, hadhihi laysa lu'ba. Tafiyar sunna ba tafiyar wasa ba ne, ba game ba ne, ba comedy ba ne ba. Ya rajul. Saboda haka ka tsaya idan da ka karantar da addini ka san daurinka. Malamai ba sa wasa malam. Akwai malaman da a tsawon rayuwarsu dariyarsu ma ana iya irgawa, malaman sunna. Ka zo ka mai da addini abun wasa kawai, ka kaɗa mutane ta nan, mutane suna bibiyan ka a TikTok. Ahlus sunna sun aminta, sun rataye rayuwarsu tsakaninsu da kai akan addininsu. Amma ɗan bid'a, me kai ka wajensa? Me alaƙar ka da shi? Wayannan malaman da kake jin yana faɗan su, ka san aikin su? Ka yi bincike akan su? Ko an ce maka ba mu san su ba ne mu? Sai ka je wajensa tukunna? Ka nemi littafi mana. Wannan littafin cike yake da wayannan sunayen wayannan mutanen. Cikin su banda matsafa, banda mazinata, babu wayanda suke cikin su. Malaman da yake kira din wanda kake ce ka je ka samu karaman su. Ka samu karaman su ta ina? Mazinata ne da matsafa a cikin su. Ka zo ka binciki Ahlus sunna? Yaya suke? Sai ka je gaban sa tukunna kafin ka san su? Idan ya faɗi magana da sunansu, ka je ka nemi karatun da Ahlus sunna suka yi a kansu, ka je ka nema ka ji. In baka da ƙarfin karatu da ilimin ka bai kai ba, ka tsaya a iya matsayinka. Amma ka daina wasa da hankalin Ahlus sunna. Muna da mutanen da suke ƙauye, waɗanda suke ɗaukan karatu suna fahimtar addini a hankali. Sai an yi gaba ku dawo da mutane baya. Idan addinin ba shi ba ne a gaban ku, ku zauna a gefe kawai. Idan sunna ba za ku iya bata kariya, ku tsaya ku yi ta yadda ya dace ba, ku zauna a gefe mana. Lakin haza laysa haza mantiqan aslan ya rajul. Yawa. Kuna so ku mai da hidiman addini ta koma kamar hidiman siyasa? Mu ba 'yan siyasa ba ne. Addinin shine a gabanmu. Iya abin da muka san za mu iya karewa shine malamanmu sun tsaya sun ba da dukiyarsu da aikinsu. Sheikh Sama'ila Idris haƙura yayi da aikinsa, haƙura yayi da neman duniya, ya tsaya ya karantar da al'umma, ya yaƙi Tijjaniya tsawon rayuwarsa har Allah ya raba shi da rayuwarsa. Mutum na farko a tarihin Najeriya wanda zai saka Jawahirul Ma'ani ya ƙalubalanci 'yan ɗariƙa da kafircin da yake cikinta. Ya saka Jawahirul Khams. Malami na farko da ya fara saka Jawahirul Khams ya ƙalubalanci 'yan ɗariƙa a Najeriya, Sheikh Sama'ila Idris. Da'awarsa kake rusawa har da zuwa gaban wani ɗan bid'a wai zai karanta maka Kashful Hijab. Su yi dashe tsakaninsu da Allah, su bar ku cikin aminci, ku zo ba ku da aiki sai mene? Sai rusawa. Su wayannan wayanda kake bi din, kake ji, suna nan a cikin wannan littafin. Malamai ne wayanda a cikinsu banda mazinata, banda mashayan giya a cikinsu, da matsafa, da bokaye, dukkaninsu su ne a cikin littafin da kake jin ake kiran sunansu. Kaji kana cewa ka safi wani karama, kai ma alaman karaman ka ne. Karaman banza, karaman wofi, karama a jikin dan bid'a da ka samu, me zai baka? Allah ya sawake. Malam. So saboda haka ya kamata ku gane cewa abubuwan da kuke laisa haza mantiqan aslan. Laisa haza mantiqan. Yawa, labudda an taqifa Waqfatan rasikha. Malam, ka tsaya akan kafanka kawai. In za ka yi sunna, ka tsaya ka yi sunna. A tafiyan sunna ba wani maganar munafurci a ciki. Yawa. So saboda haka addini ba abun wasa ba ne ba. Za a zo ana fakewa da kai dan comedy ne, kai dan wane ne wane ne, kana ƙoƙarin ka rusa addini ba. La, ka tsaya akan wa'azin matanka, ka karantar da su. Mata da yawa suna iya fahimtar karatunka kuma suna bibiyanka. Amma ka koma a toshe can, ka shiga abin da ya fi ƙarfin iliminka. Ka zo ka yi magana akan mining, ka zo ka ɓantaro karatun da ya fi ƙarfin mustawanka, ka zo ka shiga, daga baya ka zo ka yi taraju'i. Suma ba'da zalika ka zo ka sake shiga karatun da ya fi ƙarfin iliminka, ka zo ka fita. Kuma daga baya kuma sai ka zo kana tsallakawa, yanzu kuma yan bid'a da ka kuma kana mamala da su. Wallahi baka isa ba. In an yi magana daga baya ka zo ka ce kuskure ne. Saboda haka ka koma ka je ka karanci manhajin Ahlus sunnati wal jama'a. Ka kuma koma, ina baka shawari, bari zan karanta maka ɗan kit'a kaɗan daga cikin tarihin gwarzo jarumi, Allah ya masa rahama, Sheikh Sama'ila Idris, ingantaccen tarihinsa. Ya kamata ku je ku zauna ku karanci tarihin bawan Allah nan. In ba ka zauna da shi to baka bayyance shi ba, wala baka san waye Sama'ila Idris ba. Inda ka shawo daga cikin mashayar Sheikh Sama'ila Idris, ƙarya ne ka koma ka je ka ce zaka wai zaka bibi dan bidiya, wai ka je gidansa ko ka je ka ɗauki ka zauna tare da shi. Me zai ma? Allah ya samu wanye lafiya. Bari mu fara da gargaɗi kan maganar bibiyan malami dan bid'a. Duba cikin littafin nan na Sharhu Sunna, akwai bukatan ka je ka zauna da malaman sunna su karantar da kai, ka san menene manhajin Ahlus sunnati wal jama'a, a karantar da kai tukunna. A cikin Sharhu Sunna, malam yana faɗa a shafi na 273, ya ce qala al muallif, Imamul Barbahari yake faɗa, ya ce wahazar sun mahazar, ka faɗakantu sa'an nan ka hankaltu, ahla zamanika, al'umman da kake rayuwa da su a cikin zamaninka, ka faɗakantu a kansu, khasatan su ɗin a keɓance. Wanzur man tujalis, ka tsaya ka yi dubi da waye kamata ka zauna, wa mimman tasma, kuma daga wajen wa za ka ji, waye kamata ka ji daga gare shi. Wannan rigirgin shine zai gaya maka al'amuran addini, ba ci baya ba ne kai a wajen kana Ahlus sunna. Rigirgi ne zai gaya maka abin da zaka ɗauka addini. Rigirgi ne zaka je kana cewa ka ebi wata karama daga cikin karamansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma li hadhihi alfitna ya rajul. To ya kamata ka sani, wa mimman tasma, wa zaka ji daga gare shi a matsayin ka na Ahlus sunna. Kai fa malami ne mai karantarwa, malamin ma mai karantarwa ta izalar da tafi kowace izala zafi a da, izalan Jos, izalan da koyan kan mutumin da take da ƙalubale akan imaninsa ba ta ci, izalar da ba ta iya bin mutumin da ba ta yarda da imaninsa ba sallah, shi ne da aka je kana runguman wanda yake rusa sunna. Izalar da ba ta yadda wani ya mata limanci ba sai wanda ta yarda da imaninsa. Izalar da ba ta yadda da jagorancinka sai idan ka zamo cikakken ahalus sunna a baya. Shi ne da aka je kana mu'amala tare da wancan, je kana mu'amala tare da wancan, kana ɓangaren izalan Jos, ta'asis na Sheikh Sama'ila Idris, baka san shi ba, wallahi baka san shi ba, baka san wa ake kira da suna Sama'ila Idris ba, baka sani ba, ina tsammanin baka sani ba, ko ka zauna da shi baka san waye hakika da shi ba. Allah ya shiryar da kai. Yace wa mimman tasma, ka san wa da ka ji daga gare shi, wa man tashab, wa za ka yi wato ainihin abokantaka da shi. Sai ce fa innal khalqa ka annahum fi riddatin, saboda a wannan lokacin da yawa daga cikin al'umma sun wayi gari sun dawo kaman sun yi ridda, illa man asabahu Allahu minhum, sai dai wanda Allah madaukakin sarki ya tsare shi daga cikin al'umma. Ya ci gaba da cewa, ya ce ka sani zai kawo wasu 'yan bid'a ne na wancan lokacin san wanda suka zagi ce da irin su rigirigi a wannan lokacin. Ka saurara ka ji, nemi Sharhu Sunna ka yi karatu, in baka iya ba ka je a koyar da kai. Ya ce wa iza ra'aita rajul, idan ka ga mutum Yazkuru Ibn Abi Da'ud, yana kiran Ibn Abi Da'ud dan bid'a ne. Wa Bishir al-Marisi, yana ambaton kuma al-Murisi. Kaman ka ce ne a yanzu idan ka ga mutum yana kiran Inyasi, yana yaban Shehu Tijjani, yana zuwa irin wajen irin su rigirigi, yana zuwa irin wa'yansu rubabbun profeso a cikin abin nan, yana zuwa wajen rubabben profeso a Abuja, yana zuwa wajen kaza, yana zuwa wajen ra'asul jarima. Yace wa Thumama, da Thumama, au Aba Hudailin, ko Aba Hudayl, au Hishama al-Futiyya, ko kuma makamantansu. Yace to fahdharhu, to ka nisance shi, ka faɗakanto akan irin wannan mutumin. Fa innahu sahibu bid'atin, wannan mutumin dan bid'a ne. Kaga kenan yanzu tunda mun ganka da rigirgi, ba abu mamaki ba ne dan mu maka itlaqin dan bid'a ne kai, kar ka ji haushi. Me dalili? Saboda me hada ka da shi? Hanyar jirgi daban yake da na mota. Fa inna haula'i kanu ala ridda, ya ce domin wa'annan sun kasance akan ridda suke. Aqidarsa ce yana ganin Shehu Tijjani akwai matakin da Shehu Tijjani Allah ne a fahimtarsa. A fahimtarsa Salatul Fati ta fi salatin Annabi. Me hada ka da shi? A fahimtarsa yana ganin cewa Shehu Inyasi Allah ne. Me hada ka da shi? Ba abin da ya hada ka da shi. Dan haka ya ce fa inna haula'i kanu ala watruk hadha ar-rajul alladhi dhakarahum bi khairin, ka kyala wannan mutumin wanda ya ambace su da alkhairi. Ka je kana ta masa addu'a, Allah ya hada ka da kaza, Allah ya hada ka da kaza. Wa ya aike ka? Yana dan bid'a. Ka zauna inda kake. Yawa, ka zauna inda kake. Mai kake nema? Followers baka samu ba? Kana da followers, me kake nema? Mutunci a ƙasa kana da shi, aminci a ƙasa kana da shi. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaga darajarka a lokacin da ba mamaki mustawar ilimin ka bai kai na malaman da ya kamata inda ya kamata gaje ba, amma Allah maɗaukakin sarki ya kai ka. Allah bai ma ni'ima kan wannan ba, sai ka je ka zubar da mutuncinka a jikin wani ɗan bid'a. To saboda haka ka kama kanka. Abin da ya kamata shine ka san cewa tafiyar suna ba wasa a cikinta, ba wasa, ba wasa a ciki. Yawa, faɗin Sheikh Abubakar Giro Argungu ne, Allah ya masa rahama, ya ce ko sunna ko faɗan ko kafan katako. To wannan su ne malaman Allah wanda suka san mutuncin kansu. Saboda haka ka kiyayi ambatan rigirgi, ka kiyayi ambatan rigirgi, ka yi hidiman ka yi nasa kawai. Wannan shine. Ya sake cewa wal mihnatu fil islam bid'a, babban bala'i da ya addabi duniyar musulunci shine bid'a. Wa amma al-yawm fa yumtahanu bis sunna, ya ce a yau Allah madaukakin sarki kan jarabci mutane ne da sunna. Inna hadha al-ilma dinun, lalle ya kamata ka sani malam alkali, wannan ilimi da kake yadawa da tafsiri da kake yi fa addini ne. Dole ne mutane mu gaya musu, fanzuru amman ta'khuzuna dinakum, dole su yi dubi akan wajen wa za su karɓi addinin su. An ganka da rigirgi, ta ina da ka ba da fatawa a yadda, ta wace hanya? Wa qawluhu, da maganar sa, la taqbalu al-hadisa illa mimman taqabbalu shahadatahu. Saboda haka ka gani kenan ba za mu karɓi maganar ka ba face sai mun yadda da wato ainihin shaidan da aka bayar akan ka, akan kai ahlus sunna ne na gaskiya, baka hada mu'amala da yan bid'a ba kuma ka neman taimakon su ko kuma agajin su. Yace fatanzur fa in kana sahibu sunnatin lahu ma'rifa saduqan katabat anhu wa illa tarak, wato ainihin taraktahu. Ana karɓan ilimi ne a wajen ahlus sunna wanda aka tabbatar da adalcinsa kuma na da ilimi na gaskiya. Kenan kaga kenan ashe yayin da muka yi watsi da fatawarka, aka yi kira zuwa ga ahlus sunna kan su jefar da kai su ajiye ka a gefe saboda matsalar ka, to babu shakka kaga kai ka rusa kanka kenan. Ka daidaita, ka gyara kurakuranka, ka koma ka je ka nutsu, ka yi karatu a nitse, ka tsaya malamai su dakar da kai akan ilimi. Abubuwan da kake ya saba manhajin ahlus sunna. Allah ya shiryar da mu. Wannan kenan. Saboda haka ya kamata lalle ka zauna a karantar da kai manhajin ahlus sunna, yadda suke gudanar da al'amuransu da yadda suke wato ainihin gudanar da kai kawunsu. Bari ka ji abin da Dawud bin Hind yake faɗa rahimahullah. Yace auha Allahu tabaraka wa ta'ala ila Musa, Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, ka duba cikin Sharhu Sunna shafi na 425. Ya ce masa Musa bin Imran alaihi salam, ya ce la tujalis ahlal bida'i. Allah ya ce masa kar ka taɓa zama da ɗan bid'a. Kana ji malam alƙali? Wahayi aka yi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, aka ce masa la tujalis ahlal bida'i, kada ka zauna da ɗan bid'a. Fa in jalastahum, domin kai idan ka matsa ka je ka zauna tare da su, fa haka fi sadrik shay, wani abu ya shiga cikin zuciyarka na kyautata masa ko na ganin shi malami ne ma, zai iya yiwuwa wannan abun ya soso a cikin ranka, ya zauna a cikin ranka, mimma ya kulu da cikin abin da suke faɗa. Ukbitat ukbibta fi nari jahannam, hakan sai ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya nitsa ka a wuta sakamakon haka. So saboda haka kaga zama da ɗan bid'a ba daidai ba ne. Abin da ya kamata shine ka nisanci ɗan bid'a. Shi yasa Fudail ibn Iyad yana faɗa, ya ce man jalasa sahiba bid'atin, duk wanda ya je zauna da ɗan bid'a, lam yu'tal hikma, to ba zai taɓa samun hikima ba. Shi yasa kake yawan faɗuwa, fatawarka ka faɗi, maganganunka a samu wato ainihin shirme a ciki, ba ilimi. Abin da ya kamata shine ka yi ƙoƙari ka gyara zamanka. Ba daidai ba ne mu'amala da kake so ka yi tare da ɗan bid'a. Fudail ibn Iyad ya faɗa, ya kawo inda yake cewa cikin Sharhu Sunna yake faɗa, ya ce iza alima Allahu minar rajuli, ya kamata ka gane idan Allah Maɗaukakin sarki ya sani daga jikin mutum annahu mubghidun li sahibi bid'a, Allah ya fahimci, Allah cikin iliminsa gane cewa kai ɗin kana kyamar bid'a kuma kana kyaman ɗan bid'a, gafara lahu, Allah sanadin haka na iya gafarta maka saboda kana kyaman ɗan bid'a da bid'a, wa in qalla amaluhu, ko da aikin ka yayi karanci. Saboda haka wala yakun sahibu sunna, ba yadda za a yi kaga mutum Ahlus sunna yumali'u sahiba bid'atin, yana zuwa yana gwada ƙauna, yana gwada annashuwa, yana rungumar ɗan bid'a, yana kai kawo da ɗan bid'a, illa nifaqan, sai dai munafiki ne, sai dai babin munafurci, sai dai babin munafurci. Wa man a'rada bi wajhihi an sahibi bid'a, duk wanda ya kauda kai wato ainihin akan ɗan bid'a, mala Allahu qalbahu imanan, to Allah zai cika zuciyarsa da imani. Matukar ka kauda kai akan ɗan bid'a, to Allah madaukakin sarki zai cika zuciyarka da imani saboda ka aikata alwala wal bara. Ya kamata ka sani ɗan bid'a irin su Ligirgi, irin su Shehu ta Malmatu, ba a kusantar su kwata-kwata, ba a kusantar su. Saboda haka shi yasa ya kamata ka sani wuta ake musu irin wa'annan. Wa man intahara sahiba bid'atin amanahu Allahu yawmal faz'il akbar, duk wanda ya hantare dan bid'a ya sa shi a gaba dan ya gane bid'a yake ya bari, to lallai Allah madaukakin sarki zai cika zuciyarka da imani a ranar tashin alkiyama kuma ya gafarta ma. Saboda haka ya kamata ka sani malam, buƙata kake da shi na ka koma ka je ka a karantar da kai sunna na asali, a ɗaura ka akan fahimta da manhaji irin na Ahlus sunna, wanda shine fahimta wanda yake na ƙwarai. Imam al-Akhdari yana faɗa cikin littafinsa na Kitabul Akhdar, Mukhtasarul Akhdari, yana faɗa yake cewa wa yas'alul ulama wa yaqtadi al-muttabi'una li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Yace ya tambayi malamai, yayi koyi da waɗanda suke bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Su wane ne waɗanda suke bin sunnan Annabi Muhammad? Yace su ne mutanen da alladhina yadulluna ala ta'atillah, su ne waɗanda suke yin nuni akan ayi biyayya wa Allah, wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, suke gargaɗi akan abi hanyar shaytan, suke rusa bid'a, suke fada da ita. Da haka yana baka shawari, hanyar da kuka ɗauko bakar hanya ce, mummuna ce, hanya ce wacce ba za ta bulle da ku ba. Abin da ka ɗauko shi abu ne na tafiya irin na 'yan interfaith, ta iya yiwuwa sun sa ka a ciki ko baka sani ba. Tafiya ne na 'yan maja, tafiya ne na 'yan ikhwaniya, kamar yadda aka shigo da ikhwaniya maja Najeriya cikin munafurci. Ta iya yiwuwa kana ciki baka sani ba. Baran haska maka wani abu. Ina buƙata malam alkali ka nemi wannan littafi ka karanta mai suna Hiwarun Hadi'un, ko ka samu malamin kai karanta maka Hiwarun Hadi'un fil aqidati wal fada'il wal raza'il wal jama'at al islamiyya al yawm wal adyan wal madahib al mu'asira.
Tattaunawa ne bisa wato ainihin nutsuwa fil aqida, akan maganar aqida, wal fada'il da falala, wal raza'il da kuma munanan ayyuka, wal jama'at da kuma kungiyoyi kungiyoyi al islamiyya na musulunci al yau a yau, wal adiyan da kuma addinai, wal mazahib da matafiyoyi al mu'asira wanda suke na zamani. Ta iya yiwa ka shiga cikin tafiyan ikhwaniya baka sani ba. Bari mu haska ma wani abu wanda ya kamata kai hattara da shi, in ba haka ba za a kai ka a baro ka. Dan yan ikhwaniya za su iya saka cikin ikhwaniyanci baka sani ba. Manufar ikhwaniya na farko akwai wato ainihin rushe alwala wal bara da kuma ƙoƙarin haɗa alaƙa tsakaninsu da mini da wato ainihin sufiya. A cikin wannan littafi da ya zo bayani akan ‘yan ikhwaniya, alwaqafa alhadiya ashara, ya ce alaƙatul ikhwani bis sufiya. Gashi nan, alaƙatul ikhwan bis sufiya, alaƙan ‘yan ikhwaniya tare da sufayi. Sai ya ce laqad tatarrafna fi bidayati hadha al-mawdu' ila anna ash-shaykh al-Banna rahimahullah tarabba ala at-tariqati as-sufiyya al-hisafiyya wa akhadha bay'ataha ala yadi ash-shaykh wato ainihin Basiyuni al-Abd, summa ala yadi Sheikh Abdul Wahhab kai al-Hisafi. Yace mun yi bayani a farkon wannan littafi akan cewa lallai Sheikh Hassan al-Banna, wanda ya assasa Interfaith maja kenan a duniya gaba ɗaya, ikhwaniyanci da ya assasa ta, yana da alaka da sufayi, alaka wacce take ta kusa. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da su ‘yan wato ainihin Tijjaniya suke ƙoƙarin yi, su jawo malaman da suke da alaƙa da ikhwaniyanci, ya zama ba su da wata ruhi na addini tsakaninsu da 'yan Tijjaniya. Abin nufi, ɗan Tijjaniya da ɗan wato ainihin ahalus sunna wanda aka ja shi aka sashi a cikin interfaith bai sani ba, ko ya sani yake yi, to ya zama sun haɗu. Wanda kuma wannan abu ne wanda bai taɓa haɗuwa ba, munafurci ne, ko an ce an haɗu munafurci ne. To a cikin nan ya kawo, ya ce alwala wal bara, alwala wal bara wanda su aqid su su wato ainihin ‘yan ikhwaniya suke faɗa da ita, suke kuma rusata, kuma suke yunkurin halakata, wanda wannan shine abin da ya shigo Najeriya, shine ruguza alwala wal bara a cikin tafiya na wato ainihin na tafiyan sunna gaba ɗaya, ya zama tsakanin ahalus sunna. Yawa, gashi nan alwaqafa salisa, ya zama ahalus sunna tsakaninsa da ɗan bid'a da ɗan shi'a da ɗan qadiriyya da ɗan Tijjaniya dukkaninsu abu ɗaya ne. Yana cikin tafiyar da hala an saka a ciki baka sani ba. Bari haska baka kaji. Ka duba alwaqfa as-salisa, yace alwala'u wal bara'u inda al-ikhwan al-muslimin, alwala'u wal bara' a wajen ikhwan al-muslimin. Yace alwala'u wal bara' inda ikhwan al-muslimin da'ifun, abu ne mai rauni, ba su yarda da shi ba. Malamin sunna mai hawa mimbarin izala wanda ta yi fada da bid'a, take fada da shehunan ɗariƙa, aka zo ake kiran sunansu sufayen nan, bokayen nan, mazinatan nan, yan giyan nan, sai zo yana cewa wai daga cikin karamansa shi ma yanzu to ya samu wannan sunaye, ya gansu a cikin littafi ko kuma ya rungumi littafin. To da'ifun, alwala wal bara yana da rauni a wajen ikhwaniya. Falaysa huwa alqa'imu lillahi wa fillahi, suka ce ba shine abin da zai sa ka daidaita ka tsaye a wajen Allah kuma ya wayi gari ka wayi gari kana gudanar da al'amarin ka dan Allah ba. Wa ilayka adilla ala zalik, suka ce yaquluna al khilafu bainana wa bainal yahud wan nasara ala al ardi la khilafa aqida, hadhihi hiya bida'atuhum wa ala ra'sihim al banna. Tsakanin su ma da yahudu da nasara suna ganin abu ɗaya ne, to ba ma baluka da kuma sauran wato ainihin aqidu wanda suke na daban. Sannan suna ganin sa'ayuhum fit taqrib baina shi'a wa baina ahli sunna, suna kai ka wajen su kawo kusanci tsakanin shi'a da ahli sunna da sufiya, duka su zamo abu ɗaya, duka su zamo mene? Abu ɗaya. To wannan abun da ka ɗauko malam, tafiya da kai wajen rigirigi, aqidan ikhwaniya ne, aqidan ikhwaniyanci ne aka saka a ciki.
Wanda Sheikh Sama'ila Idris bayi da wannan aƙidan kuma ya faɗa da ita. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah ya shirye ka. Ga wani shawari wanda Abubakar Abdullahi ibn Abi Dawud As-Sijistani yake bayarwa a cikin littafin na Ha'iyya. Yana faɗa yace: tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Tamassak bi hablillah, ka yi riko da igiyar Allah. Malam alkali, yi riko da igiyar Allah, ka zauna akan sunna. Wattabi'il huda, ka bi shiriya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala taku bid'i, wala taku bid'iyan la'allaka tuflihu. Kar ka taba yadda ka zamo dan bid'a, kar ka taba yadda ka yi mamala da dan bid'a. La'allaka tuflihu, sai Allah madaukakin sarki ya mini ya saka cikin masu samun rabo. Don haka wadin bi kitabillahi was sunani allati atat ar rasulillahi tanju wa tarbahu. Wadin bi kitabillah, ka tsaya ka yi addini da littafin Allah kawai. Was sunani allati, da kuma sunna da ta zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, atat ar rasulillah, wacce ta zo daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tanju wa tarbahu, sai ka tsira kuma sai ka rabauta. Wallahi ya kamata ka sani, muna ma gyara ne saboda maganan ka na da tasiri a cikin TikTok, al'umma da yawa suna bin ka. Ya kamata ka gyara, ya kamata ka gyara, ya kamata ka gyara, ya kamata ka gyara. Kada a sake samun irin wannan kuskuren. Ka nisanci wannan kuskuren, ka nisanci wannan kuskuren, ka nisanci wannan kuskuren. Ka kiyayi kanka wajen kusanci zuwa gawa, zuwa ga ɗan bid'a. Za ka rusa mutane da yawa wayanda suke binka, za ka sa musu shubuha. Mutanenmu da suke ƙauye za ka iya mai da wasu ruwa yawa, za su ɗauka da sunna da bid'a abu ɗaya ne. La, ba wani addini wanda yake ba da sunna ba ne, babu shi. Manzo Allah sallallahu alaihi bai taɓa yin sufiya ba. Hasali ma zamanin shekara 400 aka yi ana addini, ba a san ma wata kalma mai suna sufiya ba. Saboda haka kai hatara. Sai da aka yi shekara kusan 400 ana addini, ba a san wata kalma mai suna sufiya ba. Kiyaye kanka. Allah ya samu dace. Mu dawo wajen gwarzo, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama. Sheikh Sama'ila Idris, wannan littafi ne wanda aka buga na tarihinsa. Barin tuna maka da jagoranka wanda ka aminta da tafiyar da kake irin tashi. Ya ce ingantaccen tarihin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, assasawan Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya rahmatullahi ta'ala lahu, wanda Tanimu Aliyu ya buga, sakataren majalisar malamai ta jihar Filato kenan. Na san ka san shi. Wannan littafi yana da kyau ka koma ka je ka yi bitansa. In ka tashi karanta shi, ka karanta shi da izzan sunna, ka karanta da izzan sunna. Allah ya samu gane. Bari ka ji kaɗan daga cikin gwagwarmaya, sahibu gwagwarmaya yadda ya kasance. Ya salam, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. A cikin wannan littafi a shafi na 11, ɓangaren Hausa ya magana, ya ce ɗabi'un Malam Ismail Idris, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, wanda na sani, shi zai yi magana kenan. Ya ce Malam Ismail mutum ne jarimi na gaske, mara tsoro. Wallahi haka yake, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Mai ƙarfin hali wajen faɗar gaskiya, kuma baya canjawa. Shek Sama'ila Idris bai canjawa, yadda yake haka yake. Allah ya masa rahama. Bai taɓa canjawa akan kiransa ba bisa sunna. Yana kira ne akan sunna, ba yana mu'amala da 'yan biɗa ba ne. Jagoranka, shugabanka, Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama, malami ne mai tsananin binciken littattafan addinin Musulunci. Ya ce bayan haka malami ne ƙwararre wurin wa'azi, ba kamar yadda wasu suke cewa wai malam bai iya wa'azi ba. Kaga shi ma an zarge shi kenan a ce ashe bai iya wa'azi ba, kamar yadda yanzu wasu jahilai suke zagin mu. Dalilin da yasa dole a ce malam ƙwararre ne mai wa'azi ne, ƙwararren mai wa'azi ne, yace shine Malam bai haɗa abubuwa na wa'azi a waje ɗaya, yakan kasa daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Ya yi kiraye-kiraye akan abubuwa da yawa. A shafi na 12, zai yi mu karanta abin duka ba saboda yana da yawa. Ya ce bayan haka yana daga ɗabi'un Malam Ismail rashin riƙo. Duk yadda kuka kai ruwa rana da shi, to malam baya riƙo, ba zai riƙe kai fushi da kai ba. A'a, bayan mintoci kaɗan za ka ga ya sake shi kenan. Yana daga cikin ɗabi'un Malam Ismail, Allah ya masa rahama, ya ce ban taɓa ganin ransa ya ɓaci a kan hakkinsa ba, Allah ya masa rahama, Sheikh Sama'ila Idris, ko kuma ya wato anin ya yi ta maganganu akan wani hakkinsa da aka taɓa ba. A'a, in kuwa kaga hankalin malam ya tashi ko kuma ransa ya ɓaci, to an taɓa hakkin Allah ne ko an taɓa addini. Wallahi wannan shine malaman Allah haka suke. Idan ka ga ransu ya ɓaci, to ka taɓa Allah ne. In ka ga ransu ya ɓaci, ka taɓa addini ne. To a nan fa babu maganar ɗaga ƙafa, ba maganar sun san ka, ba maganar sassauci a ciki. Wani abin da ke so ka koma malam ka je ka ji. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bari in karanta maka can gaba ka ji. Malam ya kai ziyara, amma wace irin ziyara ya kai? Irin ziyara ne wanda ba irin ta kuke yi yanzu ba. Ka taho cikin wannan tarihin, a cikin wannan littafin, da a ce da ka je ka wajen rigi-rigi, malam alkali, da zuwa ka wajen rigi-rigi, da ka je irin wannan abun ka masa, da al'umma da yawa sun karu kuma da da'awa kai. Bari ka ji a shafi na 42 an kawo labarin Sheikh Sama'ila Idris rahmatullahi ta'ala lahu, Allah ya masa rahama. Ya ce malam ya kai karan wasu littattafan 'yan ɗariƙu gaban sarkin musulmi. Gaban sarkin musulmi ya kai karan wasu littattafai na ɗariƙu. Kuma sannan gwagwarmayan malam duka a gaba ɗaya karantarwansa kusan ya fara ne da faɗa da mene, da ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya. A kansu ya baje kolinsa. Kai kuma yanzu su kake zuwa kana raba. Allah ya shirye ka, Allah ya shirye da mu gaba ɗaya. Malam ya ce a ga Sheikh Sama'ila Idris ya kai ƙarar littattafan wasu littattafan ɗariƙu gaban sarkin musulmi. Mai ba da labarin ya ce ganin yadda ake yawan soke-soke game da wa'azin Malam Ismail tare da yi wa ƙungiyar Izala kallon, okay, tare da yi wa ƙungiyar kallon wata irin ƙungiya wadda ba a gane manufarta ba, har ma ta kai ga sarakuna suna ta aikawa Sokoto wurin sarkin musulmi cewa a taimaka musu da wata takarda wadda za ta fito daga fadan sarkin musulmi Abubakar na uku, wadda wannan takarda za ta hana gudanar da wa'azin Izala a garuruwansu gaba ɗaya. Wanda dalilin ya saka kuma irin waɗannan bukatun sun fara yin tasiri sosai, kuma shi sarkin musulmi ya fara sauraron irin waɗannan maganganu, har ma an fara wato ainihin ƙananan tarurruka tare da wasu sarakuna game da haka, akan ya za a yi a dakatar da wa'azin Izala a baya, saboda yadda yake zuwa da Jawahirul Ma'ani da Jawahirul Khams, ya zo ya karanta ya fatattaki ɗariƙa a wancan lokacin. To saboda haka a shekarar 1979, ka je ka nemi wannan littafin ka san waye Sama'ila Idris malam. Saboda haka a shekarar 1979 malam ya yi wani abin mamaki, inda ya kai ƙarar wasu littattafan ɗariƙu a gaban sarkin musulmi Abubakar na uku. Littattafan su ne Jawahirul Ma'ani na Tijjaniya, Jawahirul Khams na Tijjaniya kenan, sannan kuma Tafrihul Khadir na Qadiriyya. Wa'annan littattafan ya kai ƙaransu gaban sarkin musulmi. Ta yaya aka yi abin ya faru? Biyo ni ka ji. Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Ismail Idris Ya gayyato malamai masu wa'azi daga sassa daban-daban na ƙasar nan domin kai ziyarar ban girma ga Sarkin Musulmi Abubakar na uku a Sokoto. A ƙarƙashin haka kuma, ashe malam yana da wani nufin kai ƙarar wasu littattafan 'yan ɗariƙu a gaban Sarkin Musulmin. Wallahi da a ce maka lokacin da ka je ka gaban Rige-Rigi, kai ma ka je ne ka ƙalubalance shi akan kafircin da ke cikin wannan littafin na Kashful Hijab da kafirce-kafircen da yake cikin littafin Jawahirul Ma'ani, wallahi da mun yaba maka, sai mu ce Malam Alkali, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma sai ka je ka yi comedy a gabansa, ka yi wasa da addinin al'umma, ka yi wasa da sunna da itikadi da kudirin al'umma da aqidar su a matsayinka na malamin sunna, ba daidai ba ne wannan. To bari ka ji yadda malaman sunna suke. Idan suka je suka haɗe da ɗan bid'a, baje shi suke yi, ba yaba masa suke yi ba, baje shi suke yi. To kai ma baje shi ya kamata ka yi, ba ka yaba masa ba. An kana wani kaskantar da kai, alale alale, a littafi ya gani. Da mun ce maka ba a littafi ya gani ba. A duk abubuwan da yake faɗa suna cikin littafi, kuma an ce maka babu da irin karantawa ne da sai ka je tukunna gabansa, saboda zubar da kai da zubar da mutuncin kai. Me ya faru? Bayyanan Sheikh Sama'ila Idris da ya ebi malamai suka je gaban fadar Sarkin Musulmi, suka je gaisuwa. Daga isa aka ba da dama akan da a gana da sarki. Da muka zauna, sai Malam Sunusi Gombi ya gabatar da mu a gaban sarki kenan, bayan sarki ya fito, kuma ya faɗi matsayin kowanne ɗayanmu da inda kowa ya fito. A lokacin Sunusi Gombi kenan ya faɗa. Bayan Sunusi ya gama, sai aka gabatar da mutanen da ke tare da sarki, wato ainihin sai aka gabatar da mutanen da ke tare da sarki. Daga ciki akwai Dr. Junaidu, yana tare da sarki, kuma shine wazirin Sokoto a wancan lokacin, kuma shine babban malami a fadar Sarkin Musulmi din, kuma shi Dakta ne a fannin Arabiya, tunda malami ne ya karantar da Sheikh Mahmud Gumi. Yau kuma ga shi ga Sheikh Sama'ila Idris, za a buga ta a fada. Barka je da ta kaya. Sannan kuma Alhaji Abubakar, wato ainihin Mahmud Gumi, ya taɓa gaya mana cewa shi Dr. Junaidu nan malaminsa ne, ya koyar da shi. Bayan duka an zauna an nutsu can, sai Sunusi Gombi ya waiwaya, ya waiwayi Sarkin Musulmi ya ce, "Allah ya ƙara maka nasara. Waɗannan bayin Allah suna da wata damuwa, amma sun kawo mana ƙarar wannan damuwar a Jama'atu Nasrul Islam, amma na fahimci warware wannan damuwa matsala ce da sai an kawo ta gabanka. Don haka ga sunan kaji a bakinsu." Kenan ku Sunusi Gombi an kawo musu ƙara a Jama'atu Nasrul Islam akan ƙarar littafin Jawahirul Ma'ani, littafin kafircin nan, Jawahirul Khams, wanda ake koyar da bokanci a cikinsa, shine wanda Sheikh Sama'ila Idris ya kai ƙaransu, ƙaran wa'annan littattafan ya kai. Ina ga ya kamata in gwada wa mutane littattafan nan da aka kai ƙaransu. Ku dan yi haƙuri, littattafan da aka kai ƙaransu, afwan. Jama'a su dan yi haƙuri, bari ɗauko. Wayannan littattafan, ga Jawahirul Khams nan. Wannan yana cikin littafin da aka kai karansa. Ka buɗe cikin littafin ka gani. Kai malam alkali da ka tafi ka je ka kake ta yaban su, malaman da ake yaban su a cikin littafin, littafi ne banda bokanci ba abin da yake koyarwa sai kuma kafirci. A cikin littafin akwai inda aka ce wato ainihin Shehu Tijjani ya zamo Allah. Ka gani abin da ke cikin littafin kenan, bokanci tsantsagwarya. Ga suna wasu rubuce-rubuce ne, ka gani, ga suna. Wannan littafin yana cikin littafin da Sheikh Ismail Idris ya kai karar littafin. To sai wannan kuma Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, kaga yadda cikin littafin yake, ka gan shi. Yawa, wannan shine Jawahirul Khams, kafirci ne tsantsagwarya a cikinsa da bokanci. To sai kuma wannan littafin Jawahirul Ma'ani ga ta nan, Qur'anin yan ɗariƙa, Jawahirul Ma'ani. A cikinta aka tabbatar da akwai inda aka wato ainihin wannan Salatul Fati tafi Qur'ani sau 6,000 a cikin wannan littafin. Shi ma banda kafirci tsantsagwar ya babu abin da yake cikinsa. To wayannan littattafan da kake kallo su ne littattafan da Sheikh Sama'ila Idris ya kai karansu. Ga su nan, Jawahirul Khams da kuma mene da Jawahirul Ma'ani ya kai karansu, sai littafin yan Kadiriya ya hada ya kai karansu. To bayan an zauna an yi bayani, bayan an zauna an yi bayani, daga nan sai Sheikh Sama'ila Idris zai yi magana da kansa. Abin da ya ɓoye a cikin zuciyarsa, kai wato bawan Allah nan, Allah madaukakin sarki ya masa hikima. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, bawan Allah nan dan gwagwarmaya ne na gaske, Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama. Duk wanda suka taho ba su san menene abin da ya kudurce a zuciyarsa zai faɗa ba. Ya yi shiru abinsa sai da aka je wajen. Daga nan sai Malam Sama'ila Idris ya sauka daga kujera, ya matso kusa da sarki tare da littattafan da ke hannunsa. Ga abin da malam ya ce: ranka ya daɗe, idan Jama'atul Nasrul Islam, ya ce kai, idan da Jama'atu Nasrul Islam in ma, ya ce kai, ranka ya daɗe, idan da Jama'atu Nasrul Islam a ce tana nan ko ba ta nan, babu ita, kai ne Jama'atu Nasrul Islam ɗinmu, ranka ya daɗe. Domin haka mun tafi muna wa'azi a cikin ƙasa, kuma wannan wa'azi kai ne ka tura mu, domin kai ne sarkin musulmi. Sheikh Sama'ila da suke gaya masa, ya ce, ranka ya daɗe, an ce muna da wani ƙorafi, inda a ce Jama'atul Nasrul Islam mun guda mun mata da wannan ƙorafi, ta gwada ƙorafin ya fi ƙarfinta. Inda a ce babu Jama'atul Nasrul Islam, kai ne Jama'atul Nasrul Islam ɗinmu, don kuwa mun fita muna wa'azi a cikin garuruwa, kuma kai ka samu, saboda kai ne sarkin musulmi, kuma an riga an san wa'azi dama jagoran musulmi shi ke sawa. To ranka ya daɗe, gaskiya mun sami matsala wadda ba kara ba, wato ainihin ya ce, wato ranka ya daɗe, gaskiya mun samu matsala wadda ba karama ba. Dalili ko shine dukkan wa'azin da muka tafi mukan haɗu da tambayoyi masu zafi, kuma mun kasa ba da amsar su wayannan tambayoyin. Tambayar shine mukan ka wato ainihin sai muka yanke shawara cewa bari mu zo mu nemi amsa a wurinka, domin kada mu yi ƙarfin halin amsa tambayar ta zamo kuskure. Ga yadda tambayar take. Tambaya ta farko ita ce, wani mutum ne ya ce, gaskiya ne Salatul Fatihi ta fi Ƙur'ani sau 6,000? Wani ne ya tambaye mu a wajen wa'azi. Sheikh Ismail Idris yake faɗa wa wani wa sarkin musulmi a lokacin. Ya ce da haka wani ne ya tambaye mu, shin wato ainihin da gaske ne wai Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya sau 6,000? Wallahi shi yasa idan ina karanta biography na rayuwar wannan bawan Allah, nakan tsaya in yi tunani, in yi tsam, sai in ce Allah sarki, wai shin anya ‘yan izalan Jos na yanzu sun san labarin bawan Allah nan kuwa? Anya wai sun san irin gwagwarmayansa da aikin da ya wa addini kuwa? Ko dai ba su san hakikanin waye mutumin nan ba ne? Ka duba ka gani fa, a gaban sarkin musulmi yake faɗan wannan magana. Mala Allah ya samu dace. Ya ce to haka wannan tambayan mun rasa yadda za mu yi mu amsa ta. Shin da gaske ne Salatul Fati ta fi Ƙur'ani sau 6,000? A ba mu amsa. Na ce, ya ce, na ce wa mai tambayar haka ba gaskiya ba ne, sai na ce masa ba gaskiya ba ne. Sai mutumin nan ya ɗauko min littafi mai suna Jawahirul Ma'ani, ya buɗe min shafin, ya ce ga wurin. Shi ne na ce masa wannan mai tambaya ya bani aron littafin domin in yi nazari kafin in ba shi amsar wannan tambayar tasa in mun je wurin wa'azi na gaba. Mai tambaya ta biyu, kaga yayi tambaya na farko, yaya aka yi, ta yaya zai bada wannan amsa? Ya jefa tambayan da ƙalubale ma wani wa sarkin musulmi. Yace tambaya ta biyu shine, Cewa yayin da Allah ya aiki mala'ika Azra'il ya karɓo rayukan mutane, wato ainihin ciki akwai muridai Shehu Abdulkadiri, ya kuma kan 'yan Kadiriya kenan. Cewa mala'ikan da ya zo ya karɓi rayukansu, ashe a ciki akwai muridin Shehu Abdulkadiri. Shehu Abdulkadiri ya bi shi ya ƙwace wannan jaka ya watsar akan cewa ya sakiyar wa ran muridinsa. Ya ce don haka wannan abun Sidi Abdulkadiri da ya ƙwace jakan nan, duk gaba ɗaya rayukan mutane suka koma jikinsu sakamakon wannan. Sannan mala'ikan ya tafi ya gaya wa Ubangiji cewa ga yadda abun ya faru. Sannan kuma Allah ya ce masa, to ai wannan bawa ne mai daraja a cikin bayi. Malam Sama'il ya ce, sai ya ce Malam Ismail ya ce wa sarki, to ka ji tambayar mutum na biyu, shi ma mun yi masa musu cewa haka ba mai yiwuwa ba ne. To amma shi ma ya fito da wannan littafi mai suna Tafrihul Khadar. Shin a ɗariƙar Ƙadiriya ga shi nan a cikin littafi akwai wannan? Sai na ce ba na aron littafin, zan je in yi bincike domin in samar da amsa. Bayan Malam Ismail ya gabatar wa sarkin musulmi da wannan da kuma littattafan gaba ɗaya bayanai, sai malam ya ce, ranka ya daɗe, yanzu haka duk mun dakatar da wa'azi a cikin ƙasa har sai mun sami wannan amsar, domin idan ba amsar muka samu ba, bai yiwuwa mu ci gaba da wa'azi, domin za su dame mu da tambaya, ba mu kuma san amsar da za mu ba su ba. Da haka ya za a yi a taimaka, ranka ya daɗe, a ba mu amsar da damu je mu gaya ma mutane domin a zauna lafiya. Kaga mun kashe wata matsala kenan. Wannan abin shine abin da ya faru a gaban sarkin musulmi. Da malam ya gama wannan bayani, sai ya zura musu idanu, yana jira ya ga ta inda za a bullo ma wannan tambayar. Wanda yake ba da labarin ya ce, mu kuma sai ka ce ruwa ya ci mu, ko motsawa ba wanda yake iya yi, domin kowa ya cika da mamaki ta yadda malam ya bullo musu da wannan magana. Wallahi ka san Shak Sama'ila Idris, Allah ya masa baiwa malam, Allah ya ji kan bawan Allah nan. Ya Ubangiji Allah, Allah ka masa rahama, kurakuransa Allah ka yafe masa. Kaga yadda ake yaƙi, ake kafa sunna. Yau idan mun zo muna magana, sai kai kuma ka dawo kana cewa 'yan zafin kai ne mu. To an faɗa wa malaminka sama da haka yawa. Allah ya sa mu dace. Da aka yi zura musu idanu, kowa ya ƙuri ana jira. Daga nan Dr. Junaidu shi ma ya yi shiru, duka jama'ar da ke ɗakin su ma kazalika kowa ya shiru. Daga nan sai malam ya ce, ranka ya daɗe, maganarka muke jira. Sai sarki ya ja wato ainihin ɗan rawani da ke nan fatan bakinsa, sai rufe bakinsa. Sai ya waiwayi Dr. Junaidu can, sai shi Dr. Junaidu ya bayyana cewa ai ba sarki ne zai yi magana ba, ni ne mai yin magana. Buɗe bakin Junaidu ke da wuya, sai ya ce ai ba cewa aka yi Salatul Fati ta fi ƙur'ani ba, cewa aka yi tana daidai da Alƙur'ani. Sai Malam Sama'ila Idris ya ce, to in tana daidai, in kuma aka karanta ƙur'ani sau 5,000 fa? Ka ce tana daidai da Alƙur'ani, to yanzu idan Salatul Fati aka yi ta sau 6,000, aka zo aka karanta salatul, aka zo aka yi karatun ƙur'ani sau 5,000, Salatul Fatin tafi ƙur'ani ko ba tafi ƙur'ani ba? Kaga tafi nan, tafi ko ba tafi ba? Sai Junaidu ya kawo wasu ka'idodi na nahawu, amma kash, bai yi nasara ba, domin kuwa nan aka nuna tsabar malanta. Shi da kansa ya ce ya gamsu. Wato shi Junaidu, malam ya jawo wani littafi mai suna Jawahirul Khams, amma nan ma malam ya karanta wani wuri a ciki inda ake cewa duk wanda ya kai matuƙa a sufanci shi ma Allah ne. Sai Junaidu ya ce, malam, in ga littafin. Ya dubi littafin, ya ce shi ma na Tijjaniya ne?
Malam Sheikh Sama'il Idris ya ce eh, ƙwarai da gaske na Tijjaniya ne, amma wannan abin da aka rubuta kuskure ne, kuskuren bugu ne. Can sai Sunusi Gombe ya ce ai irin wannan abin wanda ka gani na cewa kowa Allah ne, wanda malam ya karanta a cikin littafin ba waje ɗaya ba ne, akwai wajeje ne daban-daban, su ma kuskure ne. Malam Ismail bai bar shi ba, sai malam ya sake cewa mu dai abin da ya kawo mu shine a taimaka a amsa mana amsan mu, mu koma, domin kuwa mun dakatar da wa'azinmu, kaga sai mu koma mu ci gaba da yin wa'azinmu. Can sai Junaidu ya ce ga amsar zan baku, ku tafi ku yi aiki da Ƙur'ani da hadisi. Kaga ɗan bid'a ya ji wuta. Wallahi da malam alƙali da zuwarka wajen rigirigi, da haka ka tafasa shi, ka gasa shi da wannan littafin, ka motsa shi yadda ya dace, ka makalkale shi, ka gwada masa wa'annan malaman cikinsu akwai matsafa, ya kawo inda zai kare su, kuma a ina ne, me yasa ya jingina masa sunan sahabbai? Yana nufin cewa kaman akwai annabi Tijjani kenan ko me? To da haka ka motsa shi, ka yamutsa shi, da mun maka addu'a da fatan alkhairi, amma kai sai ka je ka buge da mene? Da yabonsa. To amma Sheikh Sama'ila Idris Al-Mujaddidu Sunna, Allah ya masa rahama, a gaban sarki yake ya mutsayin biɗa, sai da aka kai ma matakin dakta a Arabiya, dan biɗa, dan Tijjaniya, sai da ya kasa kare Tijjaniya, sai da aka kai ma matakin da bakinsa ya buɗi baki, Junaidu ya ce ku tafi ku yi aiki da Ƙur'ani da hadisi da littafin Shehu Usman bin Fodiyo. Eh, ɗan biɗa ya ji wuta. Ya ce amma waɗannan littattafan na sufaye sun fi ƙarfinku, domin kuwa littattafansu sufaye su suke gane abinsu, babu wanda zai iya gane maganar sun ba su ba. Can sai Sunusi ya ce, Sunusi Gombe ya ce wato ainihin sai Sunusi ya ce wa Malam Ismail Idris, to malam, ka ji amsar wannan tambayoyin, Dr. Junaidu ya ba ku Dr. Junaidu ya riga ya ba ku amsa. Malam, ka ji amsar wannan tambayoyi, ka ji wannan amsar wannan tambayoyin. Dr. Junaidu ya ce ku je ku yi aiki da Qur'ani da hadisi da littattafan Shehu Usman bin Fodiyo, amma waɗannan maganganun da suka karanta a cikin waɗannan littattafan ba gaskiya ba ne. Da jin haka, duk abin da kuka karanta a cikin wannan littattafan ba gaskiya ba ne, ba addini ba ne. Da jin haka sai Sheikh Junaid, Dr. Junaidu ya yi wuf, ya ce wa faɗi haka nan? Ba ni na faɗa ba. Wa faɗi haka nan? Ba ni ba ne. Ni dai cewa na yi ba ku iya gane maganganun sufaye, ku je ku yi riko da Ƙur'ani da hadisi da littattafan Usman bin Fodiyo. A taƙaice dai haka aka tashi. Sannan sarki ya buɗe bakinsa ya ce na gode, ku sauka lafiya. Wallahi a gaban sarki Sheikh Sama'ila Idris ya niƙa ɗariƙar Tijjaniya, ya murƙusa ta, yadda ki Ƙadiriya, kuma wallahi ya fita lami lafiya. Allahu akbar. Ka ji malaman sunna kenan masu ƙoƙarin yaɗa sunna a duk inda suka zauna. Wannan liwa'i kuka ɗauka, me kuke a cikin izala yanzu banda yawo da motoci da tusa babban ciki a gaba da yawo da rawani? Wanda ba shi ba ne izala. Da'awar ne izalan, zuciyar ne izalan. Sheikh Sama'ila Idris yana cikin ɗabi'unsa, babu lokaci ne da na karanta, in ya fahimci kana da tsoro ko kana da compromise ko yarda da kai baya yi akan kira zuwa ga sunna. Wannan ɗabi'arsa ce. Ya tsani ya zo ya ga kana magana akan cewa yana da'awa akan sunna, malam rayuwarka, malam kaza kaza, ballantana ka je ka zauna jikin wani dan biɗa. Kun watsar da wannan. Mutu ne muke muku, ku koma kan ɗabi'unku na asali, ku koma kan aƙidan izala, ku koma kanta. Alal aƙalli idan ba za ku bar ƙungiya da ƙungiyancin ba, ku zauna akan asalin aƙidar da aka bar ku akai. Amma lalacewa har ya kai wa matakin a fara bibiyan yan biɗa. Ya kamata ka sani, Sheikh Sama'ila Idris ya gudanar da rayuwarsa ne wajen faɗa da biɗa, faɗa da ɗariƙar Tijjaniya, rusa ta tsawon rayuwarsa. Bai iya ɗaga ƙafa ko na minti ɗaya wa biɗa, bai iya ɗaga mata ƙafa. Wallahi biɗa ba ta da wata gata a wajen Sheikh Sama'ila Idris. Ka san wannan. Kuma Idan kuka ce da ku tafi a haka, kun ci amanar da'awarsa. Mutumin da soja ne, ga hotonsa a nan aka saka, Allah ya masa rahama. Soja, yana matsayin soja ya kyala aikinsa, ya rabu da aikinsa, ya koma harkar da'awa ta sunna. Har kama shi aka yi aka kulle shi, da aka dinga karansa a gidan soja, sai da aka kama shi aka kulle shi. Yawa, ko yau kuna shining, kuna yawo a mota, kana tare da Sumi, kana tare da Jumi, kana tare da wane ne. Nasallallahu salamata wa lafiya ya rajul. Wannan kenan. Saboda haka maganar Sa'adu Zungur ne, mu dai namu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Yawa, idan kuka ɗauki wa'azin, lamarin sai muku amfani. Idan kuka yi watsi da ita, babu shakka sai hakan ya jame muku damuwa. Allah ya sa mu wanye lafiya. Ke a ɗaya zan karanta maka, daga kansa za mu rufe. Ya kamata ka sani tsawon rayuwar Sheikh Sama'ila Idris ya tuso wasu abubuwa ne a gaba, kuma na faɗa ne da hujja. Zai ɗaga littafi ya yi bayani akan ɗariƙar Tijjaniya. Sheikh Sama'ila Idris ya ɗauru ne wajen faɗa da Tijjaniya da Kadiriya, kuma ya kau da kai akan duk wani zagin mai zagi da faɗan mai faɗa. Ya ɗauru wajen karanta wa'annan littattafan, ga sunan. Duk wajen taron da za a je ko zai kalubalanci wasu a ƙauye, to sai ya karanta wannan littattafan. Ga sunan a nan a zube, ka je ka nemi tarihinsa wannan wanda aka buga. Jawahirul Ma'ani sai ya fatattake ta, sai ya gwada kafircin da ke cikinta. Wato ainihin Fathur Rabbani sai ya faɗi sharri da kuma kafircin da ke cikinta. Munyatul Murid sai ya yi bayani a kanta, littattafan yan ɗariƙa. Sannan Jawahirul Khamsi da Yaqutatul Farida da wato ainihin Tafrihul Khatib duka sai ya magana a kanta. Haka littattafan Qadiriyya nan ma zai kan ɗauko ya zo ya karatu a kai, ya fatattaki bid'a, ya rusa bid'a, ya tabbatar da sunna. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi aikinsa na ƙwarai, Allah ya masa rahama, kurakuransa Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa. Muna masa addu'a da fatan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya karɓe shi a matsayin shahidi, kurakuransa Allah ya yafe masa gaba ɗaya. Wannan shine abin da kuka rasa, shi kuma muke kira akan ku dawo kai. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan nasiha da tunatarwa ta kai muku, kuma ku janye raba kan al'umma da kuke yi, da kuma faɗa da al'umma, da kuma wato ainihin faɗa da gaskiya ba kan abin da ya dace ba, da kuma mu'amala da 'yan bid'a. Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Nan za mu dakata insha Allah ta'ala bisa zance na magana na zuwanka bai kamata ka je ba. Abinda malamai suke faɗa ya kamata ka sani. Abdullahi bin Abbas a wato ainihin a malaman sunna kai suna ishara ƙarƙashin ayan wa iza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da zikra ma'al qaumi zalimin. Yake Allah madaukakin sarki ke fada, ya ce idan kaga mutanen da suke kutsawa suke wasa da ayoyinmu, fa'rid anhum, ka kauda kai akan su, hatta yakhudu fi hadisin ghairi, har sai sun kotsa a cikin wani aya wanda babu wasa a ciki. Malam alkali, ba a wasa da addini, ba a wasa da aqidan ahlus sunna. Mun wuce lokacin wasa yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗa, law ta'lamuna ma a'lamu labakaitum kathira wa ladahittum qalila wa la kharajtum ila su'udati taj'aluna ila Allah la tadruna tanjuna am la tanjun. Yace da kun san abin da na sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da dariyan ku kaɗan ne, da kukan ku yafi yawa, da kun kama kai kuna ihu, kun hau dutse kuna kuka, ba dan komai dai sa ku yi haka ba, la tadruna, dan ba ku sani ba, tanjuna am la tanjun, idan kiyama ta tsaya za ku tsira ko ba za ku tsira ba, ku san wannan ba. Allah ka tsiratar da mu. Saboda haka ba a zama da dan bid'a. Imamu Hassan yana faɗa rahimahullah, yana cewa, ya ce la tujalisu ahlal ahwa, kada ka je ka zauna da dan bid'a mai san wato ainihin san zuciya. Wala tujadiluhum, kada ku yi jayayya da su. Wala tasma'u minhum, kada ka je ka saurare su, ji Imamu Lalaka'i, ka kiyaye kanka. Saboda haka zuwa wajen rigirgi da kai kuskure ne, zuwa wajen rigirgi da kai kuskure ne. Ka kuma tuba, ka kuma tsayu akan aqidarka, ka tabbata akan aqidarka. In ba so kake ka rusa izalan Jos ba, in ba so kake kai fada da abin da Sheikh Ismail Idris ya zo da shi ba, in ba so kake ka rusa rules and regulation na ainihin wato ainihin tafiyar izala ba. Izala ba ta compromise tare da dan bid'a. Wannan haka tsarin ta yake tun a baya, kuma haka har yanzu abin yake. Da haka abin da kai kuskure ne.
Muna kiranka da babban murya ka janye wannan al'amari, ka tuba, ka janye, kar ka ƙara irin wannan. Ka tabbata akan ɗabi'arka, ka tabbata akan aƙidanka, ka zauna akan aƙidanka. Ba abin da ɗan bid'a zai baka. Duk abin da kake nema a duniya Allah zai baka shi, amma ka yi riko da sunnan ka gani. Izza na cikin sunna, haske na cikin sunna, ci gaba na cikin sunna. In ka yi riko da wannan sai ka zauna lafiya. Allah ya samu wanye lafiya. Yan uwana, ga dare ya ja har kusan 11:30. Bari zan ba da dama na kiran waya insha Allahu ta'ala. Mu ba da koda minti 15 bayan Allah su kira masu tsokaci ko masu ƙarin bayani. 070 WhatsApp call 39 88 33 17. Wannan shine wato ainihin namban da za a kira insha Allahu ta'ala. Da haka masu wanda yake bukatan zai kira domin ƙarin bayani ko kuma tsokaci, to falillahi alhamdu, WhatsApp call insha Allahu ta'ala. Allah ya mana jagaba, Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai, Allah kuma ya yafi mana kurakuran mu. Na'am, bari mu ba da minti 10 insha Allahu ta'ala na kira. Da haka yanzu ƙofa buɗe yake, wanda za su kira za su iya yin kira insha Allah. Ku yi haƙuri, barnan da ta fito fili ba a magance ta a ɗaki. Wannan dalili ya saka duk lokacin da wani malami ya fito ya barna wanda zai iya rusa sunna, to dole a fili za mu fito mu yi abin nan ɗinsa. Duk wanda baya so ya ga an taɓa shi a fili, to ya daina fito da matsalan da za ta iya hargitsa kan al'umman Ahlus sunna. Ya daina fito da wannan matsalan, ya je abin sa a ɗaki. Yau inda ka ta je ka kai ziyara wa rigirigi, kai kaɗan ka ba wanda ya sani, da shi kenan ba wani abin da za mu iya yi, shi kenan ba mu magani ba. Amma ka haska, to ya da barna ne. Haka dole mu kan karɓar nan da kai. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da haka kaga kenan dole a warware barnan da ka ɗauko ta. Yau inda ka je ne kai bidiyo daga kai sai rigirigi a ɗaki, baka yi bidiyo ba, ka je ka gaishe shi kai damuwarka, shikenan. Yawa, Allah ya samu gane. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna sauraron ka malam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, tambaya ce da ni da Allah ina so sani, na ce to bari in kira.
Na'am.
Daga nan Zaria ne.
Ok, daga nan Zaria. Ka san yanzu haka muna program.
Eh, kan program din ma na kira in ji.
Ok, to ya shafi program din da muka yi ne ko kuma kharijul maudu ne?
A kan program din da kake a kai ne.
Ok, na'am. To faddal.
Yawwa, a kan ziyarar da shi malam ya kai ma rigirigi.
Na'am.
Shine sai na ji dan kamar bayanin ya ɗan yi tsauri ko ban fahimci abin ba ne, na ce to bari in kira in ji ƙarin bayani a kai.
Na'am.
Shine sai na ji
Na'am.
kamar amsar da ka bayar ne, sai na ji ta yi tsauri akan ya je ya tuba. To sai nake tunanin kamar shi misali rigirgi menene matsayin shi a musulunci dan mutum ya je wurin shi har zai a ce ya tuba? Ni a nawa tunanin ko da mutum musulmi zai iya zuwa wurin fasto misali, ko su yi wani magana ta zumunci ko su yi wani magana na kasuwanci misali, ba za a iya cewa ya tuba ba. Amma misali kamar mutum wanda ya da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mutum ya je wurin shi dan yana da wani kuskure na addini a ce kuma ya tuba, shine nake so in ji amma malam ya mun karin bayani akan wannan tuba da aka ce.
Addini ba. Maganar da nake yi na ya tuba, ba ina magana ba ne akan zuwa wajen kai tsaye ganinsa da rigirigi ba. Yabo da yake yi ta yi masa da sauransu, Ahlus sunna ba sa yabon dan bid'a. Wannan kenan. Amma zuwa wajensa yau, inda da ya je wajen shi ya zauna daga shi sai shi a ɗaki bai yi bidiyo ba, ba ruwanmu da shi. Kuma akwai bambanci tsakanin mu'amalar da kake magana na kasuwanci da kuma mu'amala ta addini, da tsakanin malami mai dan bid'a wanda baya karantarwa da dan bid'a wanda bid'ansa take naso. Dan bid'an da yake karantarwa yake batar da mutane, Ba a mu'amala tare da shi.
Na'am.
Kai gama garin mutum zaka iya mu'amala da shi, amma malamin sunna ba a buƙatar mu'amala tare da shi, saboda mu'amalar su tare wani sako yake isarwa wanda zai iya batar da mutane da yawa.
Na'am.
Wannan kenan. So saboda haka maganar da nake ne ya tuba, ba yana magana akan zuwansa ba ne, ina magana ne akan yabon da ya masa da har yake daga wannan littattafan kafircin, yake cewa da sunan wai shi ma ya samu wata karama ta daban. Akan wannan nake magana ya tuba, ba ina magana akan ziyararsa bace.
Na fahimta.
Yawa, to shine bayanin. Saboda na daga littafin, ai kaga kafircin da yake ciki. Wayannan malaman kuma su ne mawallafan wayannan littattafan.
Na'am.
Tsafi ne da sauransu, wanda Shehu Inyasi ya tabbatar da wannan a cikin Kashiful Ilbasi, ya tabbatar da cewa a cikin malaman fakhalat al-arifuna bi ashiya'i min at-takhlid.
Na'am.
Su wayannan malaman suna cakuduwa da al'amura irin na takhlid, kazina wa shurbil khamri. A cikin su akwai masu shan giya, akwai masu zina.
Na'am.
To kaga Shehu Inyasi ya riga ya faɗi matsayin malaman.
Na'am.
Kuma su ne waɗanda aka kawo labarin su a Kashiful Ilbasin, a Kashiful Hijab kai. Kuma su ne nake magana akan malam alkali ya koma ya je ya tuba. Waɗannan malaman barnansu ba a cewa wai shafan littafin su ma karama ne ko kuma sanin su wani karama ne, bal sanin su ma barna ne. Wannan shine magana na ne tuba, ba magana ziyara nake yi ba.
To Allah ya shirya da mu baki da.
Amin, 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 amin. Allah ya samu dace. Shukran lakum. Na na'am. Kamar network din yana abin nan ko? To. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sheikh Jamil, Ubangiji Allah ya saka maka da alheri.
Allah ya saka mana da alkhairi, malam.
Wallahi muna jin daɗin wannan da'awa, kuma alhamdulillah sako ya isa.
To alhamdulillah. Allah ya sa ya gyara, shine kiran da muke yi.
Yawwa, wato shi wannan malami bai kamata a ce wannan dan bid'a. Ka zo mutumin da yake magana ba aya ba hadisi, sai sunan aljanu da sunan wasu mutane yake kira, kai kuma ka zo kana encouraging ɗinsa. Kaga wannan ka tsare kafafun Ahlus sunna ne.
Sosai.
Bai kamata
Ai ya wuce ka Sheikh, wallahi ba kama ba ne, sharbe kafan Ahlus sunna ne, kuma sharbe da awan Sheikh Sama'il Idris ne ma rahimahullah, sharbe da awansa ne wannan.
To ka gani wannan gaskiya bai kamata a ce malami da yake kira zuwa ga tauhidi a ce ya je ya kusanci wannan mutum ba. To wani sako za ka yi zama mabiyan ka kenan?
Shi
Kaga wannan kana mabiyan ka kenan, kamar wannan mutum ma akan da yake.
Gaskiya ne.
Inda in ka ji maganar da yake maka yana cewa akara makalla.
Har da wani akara makalla, har wani banka ma shi yake yi.
Har wani banka ma shi yake. Kaga wannan abu gaskiya ba daidai ba ne tsakani da Allah. Ba daidai ba ne wannan. Shi wannan malami ya yi kuskure, kuma ya karɓi kuskuren sai ya gyara. Ai in ka duba kuɗin ɗari kuma suna abubuwa, in ka duba abubuwan da ake comedians da waye da suke akan wannan abu, an da shi tafi wani shaka tafi ne. Ba wani mai hankali ba ko kai ɗan ɗariƙa da za ka yi da maganganun mutumin nan. Inda a maganganun sa bare ce ga yanda ake alwala, ga yanda ake tsarki, ga yanda Allah ya ce, annabi ya ce, babu wannan. Duk tatsuniya ne da shafi faɗi. Kaga irin wannan mutane dole ne a musu raddi. In ka ce ba za ka musu raddi ba, to akwai jahilai inda ya tara mutane ne yana fatar da mutane.
Gaskiya.
Dole kuma a warware abin da yake faɗa, a nuna mutane wannan abu ba addini ba ne, ba addini ba ne.
Sosai, sosai kuwa.
Da haka dokta, wannan aiki ne na Allah. Duk ɗan bidiya yi wani abu akan wannan aiki da kuke yi, ku ci gaba. Saboda ba kwa neman komai wurin kowa, wurin Allah kuke neman lada. Kuma Allah ya ga yawa, saboda wannan al'amari shine magabata gwagwarmayar da suke. Dole kana irin wannan da'awa a zage ka, a tsane ka, to mu dai muna nan daren da muna bibiyar ku ko muna tare da ku.
Gaskiya mu ai zagi ma yanzu kan ai mu in ma mutum bai yi ba ma kansa yayi wa.
kuma Allah
Mu mun riga mun saba da wannan. Allah dai ya sa kawai ya ƙara mana istiqama, kuma Allah ya sa dan Allah muke yi.
Allah ya sa ikhlasi al'amari, kuma don Allah shi ma da Dr. Idris Abdulaziz.
To Allah Sarki ya samu dace.
mun gode. Allah ya sa.
To ɗaya kenan daga cikin yan uwa, ƙwarai da gaske. Wallahi maganar da yake yi akan cewa bin wannan mutumin zuwa Sharɓe kafan Ahlus Sunna ne ƙwarai da gaske. Wannan magana haka yake. Balma sharɓe da'awan shi kanshi Sheikh Sama'ila Idris ne wannan. Sharɓe da'awansa ne. Yawa, dan ban ga dalilin me zai haɗa ka da wato ainihin kana malamin Ahlus Sunna wanda ake ganin kimanka da darajanka. Ban ga abin da zai haɗa ka da wannan mutumin ba. To ta ina za ku haɗu? Ta ina za ku haɗu? Ka yi hidimanka, ya yi nashi kawai. Wannan shi ne. To ga wani ya shigo nan, bari mu ji. Assalamu alaikum. Abinda mutane suka kasa ganewa shine ita tafiyar sunna, malamin sunna bai taɓa yaban ɗan bid'a, bai taɓa yaban ɗan bid'a. Na karanta wasu abubuwa a kan kadiyar da ta faru a baya wanda mutane bai kamata a ce sun manta ba. To shi yasa bana so da in yi maimai a kansu. Maganganu da Imamul Barbahari yayi akan wato ainihin matsayin ɗan bid'a da abin da ya kamata da yadda ya kamata a mu'amalance shi. To bari mu ji wannan. Na. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna jin ka malam. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, muna jin ka, muna jin ka. Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya karatu?
To alhamdulillah, muna nan ana taɓa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka Sheikh, muna jin ka. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ai, network ɗin ne sai a hankali. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum. To, kiraye-kirayen ne ya yi yawa, ga network ɗin ba shi da wani ƙarfi sosai. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am. So saboda haka Ahlus Sunna baya raɓan ɗan bid'a ya ce za su yi mu'amala tare, musamman ɗan bid'an da bid'arsa take naso yana batar da mutane. Akwai bambanci tsakanin ɗan bid'a gama gari da ɗan bid'a mai karantarwa mai batar da mutane da ɗan bid'an da baya batar da mutane. Yawa, akwai bambanci tsakaninsu. Saboda haka duk ɗan bid'an da aka samu yana batar da mutane, to ba a mu'amalantarsa. Ba ka zuwa ka je ka raɓe shi a matsayinka na malamin sunna. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An yini lafiya, Dr. Jamil?
Lafiya kalau malam, alhamdulillah.
Lafiya, ya sungulloli?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ina malam?
To malam yana nan lafiya kalau. Wani gudumawa zaka ba mu?
Lafiya.
Alhamdulillah. Wani gudumawa zaka ba mu?
Doktor Tauhidi.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Allah ya yi ma albarka.
Allah ya mana albarka gaba ɗaya.
Amina, Dr. Jamil. Ni ne Alhaji Ayuba daga Adamawa State.
To Allah ya saka da alkhairi, Malam Ayuba.
Amina, amina. A gaskiya yanzu bani da malamai daga doctor sai Guruntum sai Prof Yelwa.
Gaskiya ne.
Doctor, dole ne 'yan bidiya su yi fada da doctor, su yi fada da ku.
Gaskiya ne.
Doctor yana tona musu asiri.
Gaskiya ne.
To wannan da'awan doktor da yake yin nan har ya koma ga Ubangijinsa, masu shiriwa suna shiriwa, suna dawo sunna. Waɗanda kuma kansu ya riga ya kife, an kulle su a ɗaki, sun gigice, sun haukace.
Haka ne.
Suna nan. To wallahi doktor ya koma ga Allah na faɗa da doktor da munafukai yan ahli sunna, yan kwaram.
Gaskiya ne.
Yauwa, yan kwaram.
Gaskiya ne.
Kuma da munafukai ɗalibansa wanda ya karantar da su sun ci amanarsa.
Gaskiya ne. Allah dai ya shirya da mu gaba ɗaya.
Duka akwai.
Ka ji abubuwan da muka tattauna a kai ai. Afuwan, Malam Ayuba. Kana da wani sako da kake so ka isar?
Ina da sako da nake son isar. Kaga kamar wancan dan comedy.
Mutane suna da yawa, ga dare yayi.
Wancan dan comedy, wancan dan comedy nan.
Na'am.
Shi ka dama ya saba, shi ba malami bane.
Na'am.
Amma gara da kai fata-fata da shi. Na ji daɗi wannan live da kake yi, kai fata-fata da shi, ya yi kuskure tunda yana da'awan shi malamin sunna ne.
Na'am.
Allah ya saka mana da alheri, Allah dada rufa mana asiri.
Fatan mu ai saƙon ya kai masa ya gyara. Kada irin wannan
A sako ka insha Allah yanzu ma yana gani ai.
To Allah ya wuce.
Zai kalla. Amina, Dr. Jamil. Amina, na gode.
Allah ya samu dace. Yawa, shukran lakum.
Amin.
Yawa. So wannan shine, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Network din ne bayi da bashi da ƙarfi sosai. Na'am. Manufarmu shine dama saƙon ya kai, kuma mai kuskure ya gane kuskurensa ya gyara. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramakumullah, ina wuni?
Barka malam, ina gajiya?
Ya ayyuka, ƙoƙari a istihadat.
Alhamdulillah, ana nana tabawa.
Sunana Muhammad Sani daga Gombe.
Malam Muhammad Sani daga Gombe. Wani sako zaka tura, zaka ba mu, malam?
Eh to, akramakallah, kai tsaye wannan irin abubuwa makamancin haka ya faffaru da irin malamanmu na sunna.
Haka ne.
Musamman a nan jihar Bauchi, ɗaya daga cikin wanda da wasa ta karaɗe ta zaga ya afka cikin wannan kuskure sosai gaskiya.
Sosai.
Akwai malamin mu ma da ya tashi a nan ya je zauna a Bauchi ɗin, kaga shi ma duk haka ta faffaru da shi. Kuma gaskiya duka wa'annan ɗin ko a karan kansu ba sa ɗaukan akan a mazaunin kuskure ne yayin da saƙo ya je musu na su gyara.
Na'am. A'a.
Wannan
Kaman akwai ɗan gyara a cikin magana. Kaman Batun da kai na kaman ɗaya daga ciki wanda da'awarsa ta karaɗa, ina gani kana magana akan Dr.
Na'am.
Idris ne. Ko?
A'a. A'a, ba shi bane.
A'a, kaman kai magana ai da ɗaya wanda ya zamo a Abuja ko? Kaman Dr. Idris da
Eh, shi ne, shi ne.
Akwai lokacin da dakta ya kai ziyara wa 'yan Shi'a lokacin da ake rigima da su, har wani ya kawo masa ziyara.
Na'am.
Yawa, ya je wajen har ya musu nasiha da sauransu. Daga baya an zo an gwada masa kuskure ne abin da ya yi, kuma ya janye. Ya faɗa da bakinsa akan ya janye wancan zuwan da ya yi.
Tabbas na ji wannan janyewan ne ma, haka ne, na ji.
Ehe. To kaga kaman wannan wanda ya zo ya rungumi ɗan bid'a wanda ya zauna a nan Bauchi kenan, minista.
Na'am.
Ya kaga shi har yau ba mu ji magana janyewansa akan runguman yan bid'a da mu'amalar da yake da su ba. Kaga wannan wani abu ne wanda yake na daban.
Wannan haka ne.
Yawa, to shine bayanin. Na'am. Ban san wani sako kake so ka yi saboda mutanen suna da yawa. Na'am.
Gaskiya akramakallah, akwai hatsari sosai ganin har ga Allah mu malamanmu na sunna ko kuma wanda ake musu kallon sunna.
Na'am.
To gaskiya zan iya cewa ni kan a fahimta na gaskiya ba kuskure ba ne. Gaskiya ganganci ne ta kai tsaye mutum ya ɗauki kansa ya je wannan guraren.
Gaskiya ne. Eh, wannan kan haka ne.
Gaskiyar mu. Yawwa, wannan ne shine kawai, ba kuskure a ciki, mutum ne ɗauki karan kansa ya kai wannan gurin. In ba haka ba ai ga kunan a Bauchi. Me yasa wayannan yan bidiyan ba sa zuwa inda kuke ku?
Gaskiya ne.
Ha? Amma mutum ne ɗau jikinsa ya je don neman following a bishi a son shi ko kuma ya ƙara sanuwa duniya.
Ya je iya bibiyan abubuwan da suke kusan.
Wai kana ji, Malam Sani? Wai dan Allah, in banda lalacewa, yaushe Ahlus Sunna ya lalace wanda bagidaje dan bid'a, wanda yaushe ma suka ma fara shiga social media tukunna? Wai su waye suka wayar da su ma tukunna da su fara irin wannan karatun? Ba Ahlus Sunna ba ne?
Wallahi, wallahi malaman sunna.
In ba ci baya ba, waye wanda ya gwada wa dan bid'a ma ya hau media tukunna? Waye wai gwada wa dan bid'a a fara shooting ɗinsa? Ahlus Sunna ne. Su a toshe suke, ba su da fahimtar komi. Ahlus Sunna ne suka zo suka wayar da su. In ba ci baya ba, yaushe malamin sunna zai koma je yana bin dan bid'a? Wai yanzu rigi-rigi kamar da shi ba ma ci baya ba ne a rayuwarka?
Gaskiya kam.
Wallahi ci Malamin sunna, ɗalibin sunna ma ya haɗu da rigi-rigi ci baya ne a wajensa.
gaskiyar magana kenan. Wallahi haka ne, wannan gaskiya ne malam.
To wallahi na yarda da maganar ka malam, akwai ganganci a ciki da kwaɗayi.
Gaskiya, gaskiya ganganci ne, kuma sannan akramakallah, bugu da ƙari mu namu shi na wanda ya dawo Gombe daga Abuja din.
Na'am.
Akwai wanda ake musu kallon suke da, mene zan iya cewa, suke da irin mabiya ɗin nan gaskiya social media, malamai na nan jihar Gombe yanzu haka.
Na'am.
To sun ɗaura ɗan ba ta fara irin salon da ya ɗauka, tunda kamar ana raɗe-raɗin zai ɗan nemi mukami ne misali.
Na'am.
To shi yasa yake ta karkatuwa, yake ta jawowa zuwa gare su. To a cikin waɗanda suke goyon bayan sa mu a nan Gombe yanzu haka sun ɗaura ɗan ba da salon irin wannan da'awa da kuma nuna cewa abun da ake akan tauhidi zafi ne, abu ne na rashin wayewa, ai ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba, kaza kaza, da ire-iren maganganu wanda ba su da alaka da Qur'ani ko hadisi.
Na'am.
To wallahi mu dai mu roki Allah Ubangiji Allah ya ta bayyana mana su, kuma irin su Dr. Idris da ire-iren ku da sauran malamai da suke fitowa su faɗi gaskiya akan duk wani malami ba tare da iya ƙungiya ta ko muna tare da shi muna ɗasawa ba a rufa masa asiri. A'a, gaskiya Allah dai Ubangiji ya ƙara muku ƙoƙari ta yadda za ku fito ku dinga bayyana wa mutane ire-iren wannan abun hatsari ne, sannan kuma ba sunna ba ne. Hakikanin sunna ga yadda take, abu kaza kuma ana so a mai da shi sunna ne, amma ba sunna ba ne.
Haka ne. To Allah.
Wannan shine a taƙaice, akramakallah, Allah ya taimake ku.
Amin, Allah ya saka da alkhairi, Malam Muhammad Sani. Gaskiya wannan fitina da Ai shi yasa.
Na gode ma. Allah ya saka, gaida Malam Ali.
Amin, amin, amin. Shi yasa ake tsoron malamin sunna ya samu zalla ta yi. Saboda idan ya samu zalla, ba shi kadai zai batar ba, akwai mutane da yawa da zai ɗauka da zai daura su akan abu. Wannan dalilin ne ya saka idan mun ga abu ba ma yin shiru, saboda wani zai ɗauki matafiyarsa a matsayin aiki, ita ma wata sunna ce mai cin zaman gashin kanta. Sai a waye gari malamin ya bace, ya batar da wasu bila adadin a bayansa, musamman idan na da siti, na da sauti da ake jinsa. Allah ya shiryar da mu, Allah ya ɗora mu akan daidai. Allah ya ɗora mu akan daidai. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sheikh Dr. Jamil, barka da warhaka, ya karatu?
Ustaz, ina gajiya?
Ya kwana biyu, muna bibiyan karatu, muna godiya Sheikh, muna amfana da shi, kuma muna alfahari da ku, muna alfahari da babban babanmu, malamin mu Dr. Idris.
Gaskiya ne, eh.
Wallahi, wallahi Sheikh, duk wanda ya ji karatun ka na yau ya ga bidiyon da wannan malamin ya je ya aikata da sunan ya kai ma dan bidi'a sunna, in dai mutum yana kishin sunna Annabi, dole zai ji zafin wannan abu ba.
Gaskiya ne.
Baya da za yi mutum yana yakan karantarwar malaman sunna, malaman sunna da suke isar da saƙon Allah da manzansa. Kaga wani malami ya tashi ya je ya kai ma wannan ziyara, baka ji zuciyanka ta ranka ya ɓaci ba ko zuciyanka ya ɓaci, to ka bincike addinin ka ba. In dai kana kishin koyarwar manzon Allah, kaga wani ya tashi ya je ya kai ma wani ziyara wanda yake yakar koyarwar karanta addinin na Annabi, ba shakka in baka jin zafi a zuciyanka, gaskiya ka bincike addinin ka sam.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan baya da za a yi shi kana bibiyan malamai, malaman Allah da malamai na Allah wanda suke koyarwa irin koyarwar da Annabi ya zo da shi. Kaga wani malami ya tashi ya je wajen wani wanda yake yakar wannan koyarwa, wai ya je wajen sa wai da sunan ya kai mai ziyara, baka ji zafin wannan abun a zuciyanka ba, gaskiya akwai matsala.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda ba yadda za a yi su wannan malaman a ce sun tashi sun kawo muku ku ziyara, saboda ku sun ɗauke ku.
Haka ne.
Za a yi
Ku so wayannan mutanen wanda suke yaƙi da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da muke bibiyan ku ba yadda za yi mu so su.
Wallahi kana ji Malam Abdul, in ban da lalacewa ma, wai ni na kasa gane ma wai me zaka ba ne ma a wajen dan bid'a ne ma, wai me zai baka?
To shine shek ba.
Me zai baka?
Ne me ne?
Me zai baka?
Mutum mushriki, wannan mushriki ne ba, wallahi mushriki ne. Duk wanda bai da wannan gaya mushriki ba, shi ma mushriki ne wallahi shek.
Allah ka shirye.
Wallahi shek.
Allah ya shirye.
Duk wanda bai da wannan gaya mushriki ba ne, wallahi shi ma mushriki ne. Mutumin da kana ji yana yakar koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna kawo koyarwar su, suna so a bar koyarwar tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a kuma tafarkin sahabban su, wai ka tashi ka je wajen shi. Dama wancan malami an ɗauke shi dan comedy ne, dama ni ban ɗauke shi malami ba wallahi.
Gaskiya ne. Ka san shi matsala na abin nan ta'ayyinu takfir malam, bai yiwuwa ka kira mutum da suna mushriki ko arne kai tsaye sai bayan ba da iqamatul hujja alai, kuma sai an ga abubuwa musaraha a fili da suka bayyana na kafircinsa, an tsayar masa da hujja ya inadi.
Haka ne.
Kuma an samu babu jahal kafin tukunna. Ba da iqamatul hujja alai, idan aka tsayar masa da hujja ya tabbata cewa ya ga hujjan yaƙi yadda da ita, kuma ya kudirce ta, kuma ya yi tasrihi, to a nan ne muke masa ta'ayyun takfir, za mu a masa abin nan. Amma idan ba haka ba, ba za mu iya ce masa wane kaza
mushriki ba ne, amma kuma wannan
ba ne, sai idan mun ga aikin a fili tukunna irin na kafirci, sai mu ce kawai aikin da yake yi, sai dai mu ce aqidan Ahlus sunna, sai mu ce aikin da yake yi kafirci ne. Ba shi din ba za mu yi ta'ayinin sa mu ce kafiri ba ne, ba za mu yi ta'ayinin sa mu ce mushriki ba ne, mu ce aikin da yake kafirci ne.
Wannan aikin kan aikin kafirci.
Yawwa,
to wanda yake aikin kafirci kuma kai sai ka tashi ka je ka kai mai ziyara kai da sunan Ahlus sunna shek.
Eh, gaskiya wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne.
Abun akwai zafi.
Akwai zafi wallahi.
Kuma a haka akwai zafi mana, da sunan kuma yara Ahlus sunna suna bibiyan karatu. Mu kan daman Allah da yukon shi mu Allah ba kowane malami muke bi ba, saboda babanmu Dr. Idris ya yi mana da kai. Akwai malami, akwai mana malamai, akwai yan comedy, akwai wanda ba yan comedy ba. To gaskiya yanzu ba kowane malami muke bibiya ba, saboda in dai kana da basira kana bibiyan karatu, wallahi da gobe za ka fahimci malamin da ya tsaya akan sunna ta Ba wai ya tsaya yana
gaskiya ne. Allah zai afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam ay fa huwa ala nurin min rabbih. Allah zai buɗe zuciyarka inda gaskiya kake nema ai. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi
malam. Saboda wasu sun fake da sunna ne, amma sun fake da sunna ne, amma kuma ba malaman sunna ba ne. Kawai dai sun fito suna mutane da malaman sunna ma kuma wallahi ba malaman sunna ba ne. Malamin sunna ba a san malamin sunna da ziyaran bidiya ba. Malamin sunna na sunna na hakika ba yadda za a iya bidan bidiya.
Gaskiya
ba yadda za a yi ya zo wajen dan bidiya.
Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Shukran lakum malam, bari mu ba da dama mu wasu.
Allah ya sa sako ya
Amin, amin, amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ake tare da mu?
Kana magana da Muhammad Ahmad Musa daga Kano.
Ok, na Malam Muhammad Ahmad, ka ji program ɗinmu?
Mun ji program sosai, Allah ya saka da alkhairi malam.
To Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Kana da wani sako da
Allah ya ƙara wa. Gaskiya ni ina ganin saƙon da nake da shi shine.
Na'am.
Farkon shi wancan malami wanda shi wancan alƙali ya kai wa ziyara.
Na'am.
Asalin abin nasa ya gina shi ne akan cewa faɗar sunayen wayannan shine Allah zai sa ya sassauta mana daga cikin wannan yanayi da muke ciki, sai fara lissafo su. Kaga kenan yana nufin ba Allah ne zai fitar da mu daga cikin wannan musiba da muke ciki ba, faɗo su shine zai sa Allah ya fitar da mu daga cikin wannan musiba. Yana faɗar haka kuma sai ya fara lissafo su, akwai kaza, akwai kaza, akwai waye waye waye. To kuma a hakan kaga wannan
Ok, yayi ta ayyinin amma ka ji a bakin sa?
Yayi shine ma ya fara gina wannan magana na cewa wannan yanayi da muke ciki taɓa su ne ya saka ake cikin wannan yanayi. To faɗo su shine zai saka a fita daga cikin wannan yanayi da ake ciki. Faɗin haka kuma sai ya sa sai ya fara lissafo su.
Akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, kuma ya ci gaba da lissafo su da abin kamar isnadin hadisi. Kaga har wasu suka ɗauka. Kuma na ɗaya, ita wannan da yake faɗa cewa ta malmatu waye waye, kaga na ɗaya ƙarya ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ta kai shekara kaza, ta yi zamani, ta ga annaba kaza. Kaga magana ce ta ƙarya da ya jingina wa.
A wannan ƙarya ne, ƙarya ne.
Amma wasu malaman suka ɗauka kamar cewa hakan ma kamar wani abu ne, bacin ƙarya ya jingina wa Annabi aka mai da ma abin dariya. Kaga shi ma wannan kuskure ne sosai da sosai.
Wai ita ta da ta yi shekara kaza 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 kaza, jingina abu zuwa ga ƙarya.
Muna fatan malama
Wal kazibul mukhtalaqul masnu'u ala nabi fa dhalika al mawdu', hadisi mawdu'i ya kirkira ya jingina zuwa ga Annabi, amma wai ana alfahari da shi a haka akan haka.
Gaskiya ne.
Allah ya sawake, Allah ya sawake.
Allah ya saka maka da alkhairi sosai da sosai. Shi mutum da yake neman ɗaukaka, komai zai yi na dan ya samu ɗaukaka.
Alkhairi khairan insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa dakta lafiya.
Amin, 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 amin. Shukran lakum. To, wannan shine al'amuran da suke gudana. Allah madaukakin sarki ya mana jagaba. Ina ga insha Allah ta'ala ta ga wani ya shigo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da dare.
Barka dai Ustaz, ina gajiya?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah. Yaya, ka ji bayanin da muka yi ai, kana da wani sako?
Eh, akwai sako.
To wani sako za ka isar mana, malam?
Sakon shine muna godiya da irin karantarwa da kuma goyon gudumawa da kuke bayarwa wa shi kansa sunna.
Na'am.
Wa kuma akan wa'innan malamai masu son duniya da son banza haka.
Na'am.
A fili suke gwada son duniyarsu kuma da son banza. Muna jin daɗi da yadda kuke fitowa kuke wayar mana da kai, muna gane wasu irin malamai ne su.
Gaskiya ne.
Yawwa, muna jin daɗi sosai matuƙa, saboda duk wanda za ka ga yana rabe-rabe, ya bi wannan, ya bi wannan, to duk wannan alamu ne na wani irin tafiya wanda ba daidai a ciki.
Haka ne.
Wallahi muna matuƙar godiya, muna godiya sosai, kuma Allah ya ƙara ba ku iko ku ci
To
gaba da ya shafi irin wani abu.
Amin, amin, amin. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sa mana a mizani gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Yawwa, shukran lakum, muna godiya sosai. Allah ya kara mana istiqama.
Amin ya Allah. Daga Bauchi nan, Bauchi namu.
Ok, to namu na gida ne kenan. To Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Aha. Na'am. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da yamma.
Yawwa, barka dai.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah, malam.
Kana magana da Mubarak.
Na'am, Malam Mubarak. Daga ina?
Kana magana da Mubarak daga Kano.
Malam Mubarak daga Kano, wani gudumawa zaka ba mu, Malam Mubarak?
Malam, muna ganin ana ta gudunmawa a addinin.
Na'am.
Allah ya sa a mizani.
Amin, amin, amin. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Network ɗin ya. Na'am. Assalamu alaikum.
Malam, barka, ina wuni?
Yawwa, barka dai, ina gajiya?
Alhamdulillah, ya gida, ya ayyuka?
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah. Wa ke tare da mu, daga ina?
Suleiman daga ƙasar Faransa.
Malam Suleiman daga France. Na'am.
Eh.
Malam Suleiman, kana da wani sako?
Wallahi ina da wani sako, malam. Wallahi gaskiya abun da wannan malamin yayi mana ba mu ji daɗi ba. Mu muna bibiyan ahli sunna, kuma ya je dawo yake karfafawa wannan bawa Allah baya. Wannan abun da yake yi comedy ne.
Kuma har ya tashi ya je wai iya wani girmama shi hakan nan, ai kaga bai dace ba ai.
To ai in comedy ne, ana wasa da addini ne?
To kaga ba shi ba ne magana to.
Kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ai ba wasa da addini.
To kaji ba?
Addini ba abun wasa ba ne.
To wallahi kuma ya tashi ya taka har ya je mishi kuma iya ba shi ƙarfin gwiwa ba. To wannan da haka suke ba su ƙarfin gwiwa suke wasa da addini ai.
Shine ba mu taba ganin ya taho ya tafi Gombe ya je ya nemi wani matashin Ahlus Sunna cikin yan Izala ma ya ƙarfafa shi suka yi ba, sai wannan rusasshen rudaddan.
To ka duba ka gani da Allah. Masu bata addini ma malam. Masu wa manzon Allah ƙarya a banza a wofi ma malam, a zo ana ba su ƙarfin gwiwa kan ai ba shi da kyau ai.
Ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba.
Wallahi. Shi ne kaga ni ma duk wallahi yanzu na daina jin wasu mutane, tafsirin wasu hakan nan, wallahi na ce maka nan.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Yawa, la ba'as, khairan. Yawa. Yawa. Ga Malam Mubarak ya dawo. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa Malam Mubarak, muna jin ka.
Shek, muna ta gani ana ta ƙoƙari, Allah ya sa mizani.
Allah ya sa mana a mizani gaba ɗaya, Malam Mubarak.
Amin, amin.
Na'am.
To, wato a gaskiya Shek, mu da muke ɗaliban ilimi muna bibiyan malamai.
Na'am.
Muna gani ana ƙoƙari, to kuma gaskiya tafiyar ce dole malam, Allah ya saka da alkhairi, wannan magana da ake musu sun shigo da sunan Ahlus Sunna, ba mu sani ba dai me suke nufi.
Haka ne.
Suna kashe mutane da'awa.
Haka.
Dan mu a gaskiya Shek, wayancan mutanen muna ɗaukar su gwara arna da su.
Gaskiya ne, a wani babin masu da'awan kafirci da itikadi din da kafirci gwanda arna da su.
To malam, yi ne misali su sun fake da musulunci ne ma fa su ne mana a ta'adi.
Sosai, sosai ma kuwa.
To yi kuma can duk wanda ka zo ka san direct arne ne, za ka san zaman da za ka yi da shi.
Haka ne.
To amma da ƙarya da mafarki da yi suke gina addini.
Haka ne.
To kaga duk wanda yake son gaskiya, ga hi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sunna, ga Alqur'ani, bai ishi mutum ba?
Ya ishi kowa.
To yasa Shek, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah wannan hanya wacce hanya ce, Allah ya taimaka mana gaba ɗaya.
Amin, amin. Allah ya taimaka mana, Allah ya kara mana ƙarfin gwiwa.
Amin. In Allah ya ba mu ilimi mai amfani, wannan harkar za mu mutu akai.
Insha Allah ta'ala, haka muke fatan mu je mu haɗu da Allah lami lafiya insha Allah. Ya fi.
Insha Allah, mun san
muna ƙoƙarin burge wasu. Allah ka raba mu da addinin burgewa da nishaɗi da addinin kwalliya.
Wallahi insha Allah, Allah ya samu mutu yanzu in dai akan wannan aqidar ce.
In Allah ya yarda.
Wallahi mun shirya akan Allah, wallahi za mu iya rasa rayuwa.
rayuwa. Shi Yasa Malam Mubarak muka tura musu ƙalubale. Idan sun ɗauka yanzu abubuwan da muke yi zafin kai ne, to Sheikh Sama'il Idris da ya kafa Izalan ga irin tafiyar da yake yi. Me yasa suka ajiye tafiyar haka suka kama wani abu na daban?
Shine dai.
Allah ya shiryar da mu. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Allah ya saka.
Amin, shukran lakum. To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga gaskiya lokaci yayi da ya kamata mu dakata haka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji, ji da dai musu amfani. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Kurakuran mu gaba ɗaya Allah ya yafe mana. Saƙon mu gaba ɗaya shine walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita. Wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Cewa Malam Alkali a ji tsoron Allah, wayannan abubuwa da suka gudana su zamto na farko, su zamto na ƙarshe. Idan ba haka ba, to wa in udtum udna. Duk lokacin da aka yi yunƙuri a taɓa sunna ko kuma a wargaza wata tafiya ta sunna ko a sa wa mutane shubuha, idan fa mutum ba zai iya ɓuya ya yi abinsa ba, to mu fa ba za mu iya ɓuya mu ma mu faɗi maganar mu ba. Yadda kai abunka, ka yi naka, to haka kuma mu ma za mu zo mu warware abin da kai. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Allah ka shiryar da mu gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ka yi rahama wa Sheikh Sama'ila Idris, Allah ka ji kansa da rahama, Allah ka karɓi ayyukansa na ƙwarai, kurakuransa Allah ka yafe masa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نعوذ بك من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر ساحر إذا سحر، ومن شر حاقد إذا حقد، ومن شر كل ذي شر. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya samu na cikin rayayyu, insha Allah ta'ala.